Bayan kwashe dogon lokaci yana fama da jinya, Allah ya yi wa mai martaba Sarkin Kurfai, wato Sarkin Filin Rafiɗu Marafa, rasuwa. Ya dai rasu ne a nan babban asibiti da ake cewa Hopital de Reference da ke mai babban birnin ƙasar ta Niger. Bayan da dai aka suturta gawar tasa, an kuma ɗauke ta zuwa garin su na haifuwa, wato garin Filinge, domin yi masa jana'iza. 'Yan uwa da aminan arziki ne dai tare da mambobin gwamnati suka halarci jana'izar. Na da cikin mambobin gwamnatin ministan shari'a, ministan harkokin waje, gwamnan jihar Tillaberi, inda su suka wakilci majalisar sojoji domin ceton ƙasa, wato CNSP. Na kuma daga cikin sarakunan gargajiya da suka halarci wannan jana'izar akwai sarkin Damagaram da kuma sarakuna da masu garuruwa da dama, tare da wata babbar tawagar ta zo daga ƙasar Najeriya, abin da ke nuna da daɗaɗɗen tarihi da ke tsakanin ƙasashen guda biyu duk da wannan yanayi da ake ciki. Bayan buga tambarin masarauta sau uku, an yi wa gawar sallah inda aka binne ta a cikin fadar masarautar kusa da kabarin mahaifinsa kamar yadda ya zamo al'ada. Al'umma sun ma marigayen kyakkyawar shaida ta ɓangarori da dama. An haifi Rafiɗu Marafa ne a shekarar 1942 a garin Filinge. Ya kasance sarki ne tun a shekarar 1993, ya kuma rasu ya bar mata uku da 'ya'ya da dama da suka karanci Alkur'ani. Tarihi ya nuna cewa dai shine sarki na farko da ya fito daga cikin tsatson Marafa. Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa.